Jama'a, alhamdulillahi ala kulli hali, kamar yadda masoya suke ta faman faɗi tashi suke taima Ramadan Garba Ramadan addu'a, ɗan wasa na nan gidan Najeriya na ɓangaren Arewa Jamus, inda sanin kanku ne kowa ya san da cewa yana fama da lalura ta hannu na naushi a ɓangaren dambe, inda tsawon shekara da watanni, tsawon lokaci hannunsa yana wahalar da shi har ya hana shi yin wasar dambe, inda a wannan satin za a ga inda Ramadan yake ta yin dambabbaki. Alhamdulillahi, kamar yadda aka sani, a jiya rana wadda ta yi daidai da 3 ga watan 2, ina jin in ban manta ba 3 ga watan 8 shekara ta 2026, Ramadan ya yi wasa da ɗan Tablet a jihar Kano, gidan damben Mamman Bashir Ɗanliti, inda Allah ya ba Ramadan Garba Ramadan nasara. Ya yi kisa kamar abin da masoyansa suka daɗe suna jiran su gani, inda sanin kanku ne Ramadan yana da masoya, ɗumbin masoya a faɗin duniya, makallata harkar dambe. Amma za a iya cewa ba inda yake da masoya kamar jihar Kano, inda a jihar Kano inda ya buga wannan wasan, wasan ya ja hankalin 'yan kallo matuƙa, inda a lokacin da Allah ya bashi nasara ya yi wannan kisa a jihar Kano, an ga yanda za ka iya cewa a kashi huɗu cikin biyar 'yan kallon da suke a jihar Kano gidan damben Mamman Bashir Ɗanliti gaba ɗaya suna zaune, sai da suka miƙe tsaye akan nuna farin ciki da jin daɗi akan a dawowar shi Ramadan Garba Ramadan a wannan kisan da ya yi a damben jihar Kano, inda dambe ne wanda yake yanzu ba a samu ɗan wasa wanda zai yin kisa a jihar Kano ba har rana ta maimaita kanta, kamar yanda masoya suka nuna ma ainihin shi Ramadan soyayya. Na tsaye ya tashi tsaye, wanda yake tsaye ya bar wurin da yake ya tasamma a shi filin wasa inda ake buga wasan. Sun nuna masa soyayya da har da nuna cewa har yau har gobe a masoya suna yin shi sosai a jihar Kano. Eh, dambe na farko kenan, inda a dambe na biyu an yi shi tsakanin shi Bahagon Mai Tafiya da Garkuwan Yahaya Tarasa, inda Bahagon Mai Tafiya ya samu nasarar sumar da Garkuwan Yahaya Tarasa a cikin turmi biyu da suka yi a jihar Kano, inda ban sani ba wasan cewa ko an saba yi ne ko kuma shine karo na farko da aka nafsa wannan wasan a gidan damben Ofuntiya, gidan damben Sabon Gari a jihar Kano. Inda dambe na uku an yi shi tsakanin shi a kullum da Shagon Agan Tsare, inda wannan wasan an yi cin kunamar kwaɗi, an yi ɗauki ba daɗi, inda duk naushin da ya kamata a ce shi a kullum ya yi ma Shagon Agan Tsare ya yi mai, amma daga ƙarshe Allah bai ba shi nasarar kai shi ƙasa ba, inda wasan aka tashi draw ba kisa a gidan damben Mamman Bashir Ɗanliti. Inda wasa na huɗu shine wasan da anka buga tsakanin shi Autan Mamman wanda aka fi sani da Masheƙi na ɓangaren Arewa Jamus, inda ya samu nasarar sheƙe Autan Kudawa a cikin turmi na farko da suka taka, inda a wasan da aka taka shi Autan Kudawa ya so nuna ma a shi Autan Mamman zara a wannan wasan, inda ya so ya yi amfani da damansa sannan ya nuna ma Autan Mamman ƙarfi, inda ya zo ya kama wuyan Autan Mamman. Daga ƙarshe Autan Mamman ya nuna masa na tsofaffin 'yan wasa da kuma ainihin gogewa a harkar wasa, inda shi Autan Mamman ya samu ya zare a ratayar da shi Autan Kudawa ya masa, yana zarewa, inda za ka iya cewa ba naushi ba komai. Allah ya ba shi a Autan Mamman nasara akan faɗuwar da shi Autan Kudawa ya yi a jihar Kano. Shine dambe na huɗu da aka buga a jihar Kano, inda Bahagon Autan Mamman wanda yake ba mazauni Kano ne, bai cika buga wasanninsa a jihar Kano ba.
A jiya an hasko shi a jihar Kano, inda yake yana ya kama wasansa wasa cikon na biyar wanda suka taka da shi da Wulƙilili, inda wasansu na farko turmin farko ba kisa, turmi na biyu Allah ya ba Bahagon Autan Mamman nasara, ya sumar da Wulƙilili, wanda yake an ja tsawon lokaci ana neman rayuwar Wulƙilili kafin a daga ƙarshe shi Wulƙilili ya samu ya dawo hayyacinsa. Wannan shine damben jihar Kano da aka nausa a jiya Lahadi a gidan damben Mamman Bashar Ɗanliti da ke a jihar Kano, Najeriya. Wannan shine jerin wasan da aka buga a jihar Kano. Za mu koma a jihar Sokoto, Najeriya, domin mu kawo muku a tarihin wasan da aka buga a jihar Sokoto, Najeriya, a gidan Ahmed Muhammad Ɗan Tambuwal, jihar Sokoto, Najeriya, da yake cikin garin Sokoto a filin wasa na Giginya Hotel da yake a cikin jihar Sokoto, Najeriya. Wasa na farko da aka buga a gidan damben jihar Sokoto an yi ne a wasan da ya so ya kawo cece-kuce tsakanin shi sarkin dambe Ali Kanin Bello na ɓangaren arewa Jamus da shi Garkuwan Dutse na ɓangaren kudu, wanda yake Garkuwan Dutse sanin kanku ne shine yake ɗan wasa mafi hatsari a ɓangaren kudu wanda yake tunkarar Ali Kanin Bello, kuma yakan samu nasarori sosai a kan shi Ali Kanin Bello, inda da yawa za ku ga kisoshin da shi Ali Garkuwan Dutse ya ma Ali sarkin dambe Ali Kanin Bello ba ɗaya ba ba biyu ba, inda a jiya an taso kowanensu yana cewa ya kashi wannan, yana tasowa ko ra'ayinsu. Kada sanin kanku ne da yawa 'yan wasa wani yakan ƙaryan kisa, wani ya ce ga kisan da yawa wane, wani ya ce kisa kaza aka yi masa, wani ya ce a'a shi bai ansa ba dai da sauransu. To a jiya ma ya kasance haka, inda shi Ali Kanin Bello ya ce ga kisa nawa yawa Garkuwan Dutse, shi ma Garkuwan Dutse ya ce ga kisa nawa ya masa, inda an taka damben nan a turmin farko ba ɓata lokaci, Ali Kanin Bello cikin fushi da ɓacin rai ya kawo naushi, inda Allah ya bashi nasara ya bige shi Garkuwan Dutse, inda da yawa wasu na cewa kisa 2-2 ake, wasu suna cewa kisan ya fi haka. To kamar ma dai yanda mutane suke ta cewa kisa 2-2 ake, to kisan ya tashi daga 2-2 ya koma 3-2, inda shi Ali Kanin Bello ya samu nasarar bige shi a Garkuwan Dutse na ɗan wasa na ɓangaren kudu. Wasa na biyu wanda aka buga a jihar Sokoto shine wasa na Garkuwan Kurma da shi da Dogon Ɗan Tagaye, inda wasan Ɗan Tagaye wasa Dogon Ɗan Tagaye ɗan wasa ne mai haɗari a duniyar dambe yanzu wanda yake a jihar Sokoto, inda yake a Gurmaɗa sun san shi kuma Kudawa sun san shi, yana da haɗarin gaske, duk da akwai na gaba gare waɗanda yake sun hana a ji sunansa sosai, amma dai a jihar Sokoto gaskiya yana performing, inda a wasan su na farko an yi turmi ɗaya babu kisa. Aka sake dawowa turmi na biyu. A turmi na biyu Garkuwan Kurma ya kafa shi Dogon Ɗan Tagaye, inda Dogon Ɗan Tagaye ya ruga a guje, ya hari ya giya, sannan ya hari 'yan kallo, ya so ya shiga cikin 'yan kallo, inda shi Garkuwan Kurma bi shi a guje, inda Garkuwan Kurma ya yi iya wayi ne, inda ya so Allah ya bashi nasara ko da ƙafa ne ko da shuri ko da mi ya dai samu ya ishe shi. Allah bai bashi wannan dama ba, inda daga ƙarshe Garkuwan Kurma bai samu nasarar bige a shi Dogon Ɗan Tagaye ba a jihar Sokoto. Inda wasa na uku da aka buga a jihar Sokoto shi ne wasan Bahagon Rambo, Bahagon Rambo da shi da Bahagon Bahagon 'yan sanda, wanda yake Bahagon Rambo shi ma yana ɗan nashi lokaci yanzu, inda yake Bahagon Bahagon 'yan sanda shi ma baƙin kenan wanda yake nafsawa yanzu, yaro matashi wanda yake a kan lokacinsa. Sun nafsa wannan wasan tsawon lokaci da shi da abokin karawarsa, inda daga ƙarshe wannan wasan bai yi kisa ba, aka raba wannan wasan a gidan damben Ahmed Muhammad Ɗan Tambuwal da yake a jihar Sokoto. Wasa na gaba shine wasa na huɗu da aka buga a jihar Sokoto, shine wasan Shagon Auren Tunga da shi da Ɗan Alin Bata Isarka, inda wasan su ya ƙayatar sosai, inda an yi cin kunama kuɗi an biya 'yan kallo. Da yake shi wasa ba wai a faɗuwa ne birgewa a cikin wasa ko kuma a'a a faranta ma 'yan wasa ba. Da yawa akwai wasan da za a yi wanda yake idan aka riga aka biya 'yan kallo, za ka ga ya fi wanda ma aka faɗi birge 'yan kallo, sun fi nuna mai jin daɗi da sauransu akan wasa. Inda yake wannan wasan ɗan Alin Bata Isarka da shi da Shagon Auren Tunga, wannan wasan ya biya 'yan kallo sosai, 'yan kallo sun yi kuwa sosai, inda daga ƙarshe ɗan Ali ya shi Shagon Auren Tunga shi da kanshi ya neman ma kansa sauƙi, ya je ya fita a cikin filin wasa. Aka taka wasa na gaba, inda wasa na gaba shine Shamsun Autan Ɗan Bunza na ɓangaren Arewa Jamus, sai hi Sojan Cindo, wanda wasu sukan kiran shi da Sojan Garkuwan Cindo. Wannan wasan wasa ne mai haɗarin gaske, inda wasan an riga an nafsa shi, an biya 'yan kallo, inda wasan ya tashi bai yi kisa ba. A haka aka raba wannan wasan, an tashi ba a yi kisa ba. Wasa na shida da aka buga a jihar Sokoto shine wasan Bahagon Biyun Sama'ila, inda aka ce Bahagon Biyun Sama'ila, wani zai cewa ai Bahagon Biyun Sama'ila a Ogere ya yi wasa jiya, to ba shi ba, inda Bahagon Biyun Sama'ila biyu ne, akwai babban akwai ƙarami. Wancan babban shine yake a jihar Sokoto, shi kuma wannan mai haɗarin shine a nan Ogere. Bahagon Biyun Sama'ila da shi da ɗan daba Bahagon Buma, wannan wasan an biya 'yan kallo, wasan ya ƙayatar sosai, inda 'yan kallo sun yi kuwa sosai. Wannan shine jerin wasannin manya da aka buga a jihar Sokoto. Wasa shida da aka buga a jihar Sokoto su ne suka biya 'yan kallo a jihar Sokoto. Za mu koma a wasan Ogun State. Wasan Ogun State, Ikenne Local Government, a cikin Ogere Toll Gate, a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Mutan Argungu a cikin garin Ogere. Jerin wasannin da anka buga a jiya, ranar da ta yi daidai da 3 ga watan 8 shekara ta 2026, a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Mutan Argungu a cikin garin Ogere. Wasa na farko an buga shi tsakanin shi Muslim Autan Ɗan Digiri na ɓangaren kudu, sai shi Autan na Aisha, inda an buga wannan wasan, wasan ya yi matuƙar biyan 'yan kallo, inda an buga wannan wasan kowa ya ji kowa, kowa ya kafa kowa. Daga ƙarshe wasan an tashi babu kisa. Shine wannan wasan na farko da aka buga a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Mutan Argungu. Wasa na biyu an buga shi tsakanin Mai Ƙarfin Ɗan Aliyu Zaki, wanda yake a duniyar dambe yanzu duniyar dambe tana yi da shi sosai ba laifi, sai dai ce ya gode ma Allah. Inda wasa na farko, wasa na biyu shine tsakanin shi Mai Ƙarfin Ɗan Ali da ainihin Bahagon Biyun Sama'ila, mai haɗarin kenan, inda wasan ba ɓata lokaci cikin turmin farko a shi Mai Ƙarfin Ɗan Ali ya je ya wawuke Bahagon Biyun Sama'ila, inda ya sumar da Bahagon Sama'ila a turmi na biyu, a turmi na farko kenan, a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu da yake cikin garin Ogere. Inda wasa na uku an je an taka shi tsakanin damben kuɗi ne na ₦100,000 da aka taka tsakanin shi Rabe Bahagon Ebola da Ɗan Alin Zaki, wanda aka fi sani da Ɗan Alin Ɗan Shago na ɓangaren Arewa Jamus, inda sun yi wasa turmin farko kowa ya ji kowa, kowa ya taɓa kowa. Sun dawo turmi na biyu, kasancewar wasu al'amura da suka faru akan wasan ya kasance wasan su sun cika turmi na biyu babu kisa. Daga ƙarshe wasan nasu na zunzurutun kuɗi ₦100,000 su suka raba kansu a wannan wasan. Shine wasa na uku da aka buga, inda daga ƙarshe sai shi Ɗan Butsalle ya je ya kama Shagon Buhari, inda sun nafsa wannan wasan, sun biya 'yan kallo matuƙa. Wasan nasu ya tashi babu kisa a nan gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu. Inda wasa na biyar kenan ko na huɗu shine wasan da aka taka, Bahagon Biyun Sama'ila ya sake zuwa neman fansa, inda ya je ya kamo ainihin a Awalin Autan Dogon Magaji, wanda yake wannan yaron a ɓangaren Gurmaɗa shine yaro mai lokaci yanzu a nan ɓangaren Gurmaɗa, wanda yake ba kudu ba, ba Jamus ba, bai bar kowa ba, kuma yana nausawa a faɗi, inda Bahagon Biyun Sama'ila ya je ya kama shi. Bayan Bahagon Biyun Sama'ila ya je ya kamo shi, Inda rana ta sake maimaita kanta, Bahagon Biyun Sama'ila ya yi rashin nasara a hannun Awali Autan Dogon Magaji, inda Awalin Autan Dogon Magaji ya sumar da shi a cikin turmin farko. Inda wasa na ƙarshe wanda aka tashi daga shi ba ƙari shine a afuwan, ba shine wasa na ƙarshe ba, wasa na biyar shine Dogon Bahagon Audu, wanda aka fi sani da Dogon Shegiyar Mota, ya samu nasarar bige ɗan Yalan Autan Sakiru na ɓangaren kudu a turmi na biyu a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu. Wasa na ƙarshe shine wanda anka buga tsakanin Autan Shamsu Ɗan Zaki, wanda aka fi sani da Autan Shefu Ɗan Tini, inda ya je ya sumar da Bahagon Yalo Ɗan Suru a turmin farko a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu. Wannan shine wasannin da aka buga gidan dambe uku da suka fi shahara a nan Najeriya a jiya Lahadi: jihar Kano, jihar Sokoto da kuma gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a Wagere. A nan nake ce muku mu huta lahiya. Ni mai gabatar da wannan shiri sunana Muhammad Abbas a cikin garin Ogere. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato.